الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. بارك ومسلمي, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
آمين. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna ranar Laraba, 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijirar fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan biyu, shekara ta 2025 miladiya. Allah subhanahu wataala ya sake dawo da mu wannan masallaci mai albarka da ke nan Mu'assasatu Ahmad bin Hanbal a nan Sabon Gida a hayin Dan Bushe domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan masu bibiyar katu ba su manta ba, mana a cikin Suratul Furqan. Jiya mun tsaya ne a aya ta 55, yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 56. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Ba'da Bismillahir rahmanir rahim. A ayoyin da suka gabata jiya mun je da Allah subhanahu wata'ala ya faɗi waɗansu ƙudurori nashi wanda suke nuni akan ƙaddara da iko da cancanta a bauta mun shi kaɗai, yadda ya nuna yake haɗa teku guda biyu, wannan teku ne na ruwan daɗi, wannan kuma teku ne na ruwan gishiri, amma a tsakaninsu akwai hijabin da mai gani ba zai iya gani ba, wanda yake nuni akan ƙudurar Allah subhanahu wata'ala. Sannan ya bayani akan cewa shine wanda ya halicci ɗan adam daga ruwan maniyyi, sannan Allah ya sanya shi ya zamto dangantaka, ya sanya mai sukurtaka. Ubangiji mai iko ne akan dukkanin komai. To amma bayan Allah ya gama wannan bayani, maimakon mutane su yi imani, sai ya ce wa ya'buduna min dunillahi, sai gashi sun koma suna bauta mawa wani Allah subhanahu wataala, ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum, abin da ba zai amfane su da komi ba, ba kuma zai iya cutar da su da komi ba. Wa kana al-kafiru ala rabbih zahira, lallai kafiri ya kasance mai fito na fito akan ubangijinsa. To bayan Allah ya kare wannan bayani, sai ya ci gaba yake cewa wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba mu aiko ka ba face sai dan ka zamo mai bishara ga dukkanin wanda ya imani ga Allah, kai mishi bishara da gidan aljanna da irin abubuwan da Allah ya tattalan mawa waɗanda suka samu kansu a cikin ita wannan aljanna. Wa nadhiran, haka kuma ka zamo mai gargaɗi ga dukkanin wanda ya shirka ko sako ga Allah, lallai akwai abin da Allah ya tattala na azaba a cikin wuta wadda take ainihin mai tsanani. Sannan Allah ya ƙara cewa qul, ka ce da su ya Rasulullah, ma as'alukum alaihi min ajr, ni ban tambaye ku wani lada dangane da kiran ku da nake ku bauta ma Allah ba.
Ballantana ku ji abin yayi muku nauyi akan cewa idan za ka yi imani da Allah sai ka biya wani abu. Ƙwandala Annabi Muhammad sallallahu baya buƙata a gurinsu, shi ma fita yake ya nema a ainihin gurin Allah subhanahu wataala. Kuma da wannan ne malamai ke cewa dukkanin wanda zai yi da'awa akan tafarki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a biyansa a matsayin cewa ga wani abu kana ainihin wato da'awa ana biyanka, tare da cewa wannan baya hana kuma kyautatawa tsakanin shi mai da'awar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai sahabbai suna kyautata mishi. Wani haka kawai a gidan shi zai sanya ai girki, amma ya ce zai kai mawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma wani riga ta burge shi sai ga ya kawo manzon Allah mai kyauta. Wannan wani abu ne na kyauta, amma ba salari ba, ba kuma ainihin bara ba kamar sadaka, dan shi ba cin sadaka. To haka yake da kyau ga dukkanin wanda zai zamto mai da'awa, ya zamto yana da wani abu da yake yi a rayuwa a matsayin shi ma don ya kare mawa wannan da'awar mutunci. Idan kuwa ba haka ba, idan har waɗanda kake kiransu zuwa ga Allah su za su dinga baka, su ciyar da kai, su shayar da kai, su tufatar da kai, akwai abin da idan suna aikatawa baka saka musu magana ba. Saboda me? Saboda duk bakin da zai karɓa to lallai akwai abin da ba zai iya faɗa ba. Duk kuma hannun da zai dinga karɓa na kwaɗayi, akwai abin da za a iya gaya mai wataran ko bai isa ne ya inkari ba. Shi yasa ya zamto sahabbai muga cewa khalifofin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawancin su menene? Ƴan kasuwa ne. Idan ka ɗauko Abubakar ɗan kasuwa ne, Umar yana kasuwanci, Uthmanu yana yi, har su Ali ba wanda ba sa kasuwanci. Ka ɗauko su ainihin Abdurrahman ibn Auf, amma kuma su suka yada addinin? Su ɗin ne, kuma har gobe ana ganin girman su. Amma yayin da malamai suka zamto ƴan maula, suka zamto ƴan ku je ku nemo ku ba mu, tare da haka kuma suna kambama kansu cewa su kowa za su iya faɗa mai gaskiya, wannan kawai dai da'awa ce a baki, amma akwai gaskiya da ba ta faɗi ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce ka ce da su ba abin da nake buƙata a gurin ku na ainihin lada, illa man sha'a an yattakhidha ila rabbih sabila, sai dai dukkanin wanda ya ga dama ya so to lallai ya riki tafarki zuwa ga ubangijin shi. Da wannan gabar Allah subhanahu wataala yana nuni akan cewa duk wanda kaga yayi imani to akwai shi ma zaɓi a gurin shi. Asalin imani ka dace kaddara ce ta Allah, amma tare da haka sai da Allah ya baka ainihin zaɓi. Kamar mutum ne ya lalace, shi ma Allah subhanahu wataala sai ya bashi al-ikhtiyar. Saboda haka akan wannan zaɓin ake kama ɗan adam na abin da ka zaɓa na ainihin sabo ga Allah, ko kuma na abin da ka zaɓa na imani ga Allah subhanahu wataala. Dan Allah yake cewa wa hadainahu najdain. Dan adam an shirye da shi hanyoyi guda biyu, ya zaɓi hanyar alkhairi ko kuma ya zaɓi wadda take ainihin ta sharri. Amma ɗan adam yana da zaɓi gurin abin da ya shafi abin da zai ɗauka na aiki kyakkyawa ko mummuna. To da ya zamto cewa yawanci ba su yi imani ba, kuma gashi ƴan uwa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ji zafi saboda ba su yi imani ba. Sai ya ce wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut, kai tawakkali ga Allah wanda yake shine rayayyen da baya mutuwa. Domin duk wani rayayye in ba Allah ba akwai lokacin da zai mutu, amma shi Allah shi ke da rayuwar da take ba irin ta kowa ba, shine rayayyen da baya mutuwa. Domin shine huwal awwalu wal huwal awwal wal zahiru wal akhir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim.
والآخر.
Allah shine farkon da ba shi da farko, Allah shine ƙarshen da a ƙarshen shi kuma babu ƙarshe. Daga shi ke da rayuwa wadda take ainihin cikakkiya. Duk rayuwar da ba ta Allah ba, rayuwa ce wadda take ɗauke da naƙasu a cikinta. Shi sa Allah ce wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut wa sabbih bihamdihi. Ka dinga tasbihi kana tsarkake Allah, kana hadawa da yaban Allah subhanahu wataala. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa irin wannan abin da Allah ke faɗa wa manzon Allah wa sabbih bihamdihi, tace ya ta'awwaluhu fi salati. Sai ga manzon Allah yana ta'awilin shi a aikace a cikin sallah. Sai ka ji na cewa subhanaka subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, yana hadawa da tasbihi da me da kuma yabo ga Allah subhanahu wataala. Allah ce wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Lalle Allah subhanahu wataala ya isa ya zamto mai ba da cikakken labari ga zunuban bayinsa wanda suke aikatawa. Sai Allah ke cewa ne
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن؟ قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.
Allah subhanahu wataala ci gaba da bayani yana cewa alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Allah subhanahu wataala shine wanda ya halicci sammai guda bakwai ba tare da abin da ya tokare su ba, haka kuma ya halicci ƙasa guda bakwai, wa ma bainahuma, da duk halittun da suke tsakanin sammai da ƙasai, Allah shi kadai ne ya halicce su fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki shida. Allah in ya ga dama zai halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakanin su ma cikin kun fayakun, amma sai Allah ya halicce cikin kwanaki shida don ya karanta da ɗan adam bin abu a hankali a rayuwa. Domin bin abu a hankali akwai alkhairi a ciki, kamar yadda yake bin abu bisa ta'ajjul, gaggawa, shi kuma akwai haɗari a ciki. Shi yasa sai Allah ya halicce su cikin kwanaki shida ba dan wai gazawa ba ko wai dan Allah ba zai iya ba, zai iya halittar su a cikin kun kuma za su ainihin zamo din, amma ya halicce su cikin kwanaki shida saboda wata hikima ta Allah subhanahu wataala. Thumma stawa 'ala al'arshi. Allah subhanahu wataala bayan ya halicci sammai da ƙasai sai ya daidaita a saman al'arshi, daidaita wadda ta dace da Allah. Kalmar daidaito abu ne wanda yake ma'lum, amma shi Allah ya yi daidaita shi kadai ya bawa kanshi sani, domin shi ba halitta ba ne irin sauran halittu. Shi Allah ba halitta ba ne. Sanan cewa Allah ya daidaita a saman al'arshi ba yana nufin yana buƙatuwa zuwa ga al'arshin ba. Al'arshi baiwa ce cikin bayin Allah, hasali ma al'arshin ce ke da buƙatuwa a gurin wa? A gurin Allah subhanahu wataala. Kuma kalmar cewa ala ba a ce maka wai ya zauna akan al'arshi ba, ballantana masu ta'awil cewa in an ce Allah ya daidaita akan al'arshi sai su ce al'arshi mecece halitta, to kafin al'arshin fa sai a ce maka me ko ina ko haka suke cewa kafin al'arshin kina Allah na ko ina, to kuma kafin ko ina kuma fa yana ina? Tana ai shi ma ko ina halitta ne, ko ko ina ba halitta ba ne, ko ina shi ma halitta ne. Da haka Allah subhanahu wataala shi ya ɗaukaka gabaki ɗaya kan halittun shi ne gaba ɗaya, yayi mubayana, ma'ana zatin Allah baya ɗamfare da ainihin bayinsa. Ina fata mun gane. To kuma inda Allah subhanahu wataala ce yana nan ya fi ka sanin shi karan kansa, ballantana ka ce yana ko ina. Daga nan ne sai ga an shiga ainihin wato aqida ta 'yan alhulul, cewa Allah na sauka a jikin komai, tunda an ce yana ko ina, sai a ce yana jikin dabbobi, yana jikin ainihin mutane, yana jikin itatuwa, da haka komai ma zai iya zama wa me kenan.
Allah.
Ta duk inda Allah ya sauka a gurin kenan shi ma ya zama wa.
Allah.
To daga nan sai su ce ainihin komai ma Allah ne, kuma suna da'awar cewa su ma me, su ma musulmai ne. Da haka dole inda Allah Ubangiji ya ce yana nan, ya daidaita a nan gurin, kai imani da cewa lallai Allah subhanahu wataala yana nan a inda ya ce yana nan ɗin. Sai Allah ce Ar-Rahmanu. Allah shine wanda ya siffanta da siffar rahama wadda take cikakkiya. Fas'al bihi khabira. Duk lokacin da za ka yi roƙo ko za ka yi addu'a, ka roƙa da sunan Allah subhanahu wataala ko siffa cikin siffofinsa wanda yake ƙwararre gurin ainihin bayar da labari. Wa idza qila lahum, idan aka ce da su su mushrikai, usjudu lirrahman, ku yi sujjada ga wanda yake mai rahama, qalu, sai ka ji suna cewa wa man rahmanu, wai wane ne mai rahama? Mu ba mu san wani suna mai rahama ba. Anasjudu lima ta'muruna, yanzu kana so mai sujjada ga wanda kake umurtan mu ne? Wa zadahum nufura, wannan abu sai ya ƙara musu gujewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka kawo takarda sai yake cewa ku rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Suka ce wa man Rahman, wai wane ne mai rahaman nan? A goge shi mana. Su ba za su yadda ba, in dai akwai Bismillahir rahmanir rahim to sai dai a goge wannan sulhu. Manzo Allah ce sahabbai ku goge, suka ce ba za su iya gogewa ba. Manzo Allah ce ku nuna min gurin. Sai manzo Allah ya sa da hannunsa ya goge inda aka rubuta Bismillahir rahmanir rahim, ya ce ku rubuta yadda suke so, shine bismikallahumma. Su abin da suka sani kenan. Amma a ce wani Allah mai rahama, za su ce a'a, su ba su da wannan ba. Ba sa so a ce Allah shi kadai ne. Irin wannan sai ya ƙara musu gujewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine duk inda mushrikai suke a rayuwa. Duk lokacin da za a ce a bauta ma Allah shi kadai, kada a hada shi da wani a gurin bauta, to za ka ga cewa suna yaƙar wanda yake kan irin wannan tafarki. Allah shi da mu. Sai Allah ke cewa me?
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa tabarakal ladhi ja'ala fis sama'i buruja. Ya ɗaukaka, alkhairansa sun yawaita. Wane ne Allah kenan? Alladhi ja'ala fis sama'i buruja, wanda ya sanya burji burji cikin sama. Waɗansu malamai suka ce alburuju shine alqusur, kamar Abdullahi ibn Abbas. Ma'ana Allah subhanahu wataala ya halicci manya-manyan waɗansu gidaje kamar gidajen sarauta a sama, wanda mala'iku aka sanya masu ba da kariya dangane da aljanu da suke zuwa satar jin abin da Allah ke so ya ainihin aiwatar a kowace rana. Wannan shine alburuj. Waɗansu kuma malamai suka ce alburuj su ne manya-manyan taurari burji-burji ɗin nan, su ne alburuj. Amma kamar irin su al'imamul Qurtubi suka ce to idan mun ɗauki alburuj shine manya-manyan taurari, to su ne a matsayin mai waɗancan manya-manyan gidaje kamar na sarautan kenan, wanda Allah subhanahu wata'ala ya tanaje su domin mala'ikun da za su ke ba da kariya ga ainihin ita wannan sama. Allah ce waje ala fiha sirajan, haka kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya rana a cikin ainihin ita wannan sama, wa qamaran muniran, sa'annan Allah ya sanya wata wanda yake mai haske. Shi yasa sai siffanta cewa wancan siraj, domin shi as-siraju hasken shi akwai zafi, fitila ko baka ba ne? Sannan haskenta haske ne wanda yake da ishraqi. Ita kuma wata haskenta annuru ne, haske ne mai sanyi. Kenan hasken rana yana da zafi, hasken kuma wata yana da sanyi. Shi yasa idan kana bibiya za ga cewa al'amarin haka yake. Idan da rana, in rana ta kai rana, dole ka dinga neman inuwa. Amma kuma a lokacin da wata shi in ya fito ya kai kwana 14 zuwa 15, hasken shi ya kai haske, inda zaka kwana a waje zaka tashi da me? Da mura zaka tashi, saboda hasken shi yana ɗauke da sanyi. Sai Allah ya bambanta tsakanin waɗannan haske guda biyu. Ya ci gaba da cewa wa huwa alladhi ja'ala al-laila, Allah subhanahu wataala shine wanda ya sanya dare, wan nahara da yini, khilfatan, wani na biyu bayan wani. A yayin da yini ya tafi ƙarshe, sai dare ya taho mai bayan yini ya ƙare. A yayin da dare ya tafi ƙarshe, sai shi kuma yini ya biyo bayan shi. Wannan shine khilfatan. Kuma Allah ya yi wannan bisa ƙudurarsa da ikonsa. Babu ranar da zaka ji an ce maka dare ya zo ya jira yini ya taho bai zo ba, zaka ya ci gaba da zarcewa. A'a, wani baya shiga wani, kamar yadda rana ba ta shiga wata, haka kuma wata baya shiga rana. To shi ma dare baya shiga yini, yini shi ma baya shiga cikin dare. Sai Allah ce yayi wannan ne liman arada an yadhakkara, ga dukkanin wanda yake so ya wa'aztu, ya gane girman Allah. Idan ya kalli waɗannan ayoyi na Allah zai gane cewa lallai akwai Allah. Aw arada shukura, ko kuma yana nufin cewa zai yi godiya ga ainihin Allah subhanahu wataala. Sai Allah ke cewa me?
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا.
Na'am.
وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Na'am. Bayan Allah subhanahu wataala yayi bayanin ad-dalail liwahdaniyatihi, nan kuma sai ya fara bayanin siffofi na waɗanda suke bayan Allah mai rahama, siffofin waɗanda suke muminai.
Yake cewa wa ibadur Rahman, su fa bayi na Allah waɗanda suke bayi keɓantattu gare shi, alladhina yamshuna 'alal ardi hauna, su ne waɗanda idan suna tafiya a ban ƙasa za ka ga suna tafiya ba tare da takama ba. Malamai suka ce ba wai tafiya irin ta mara lafiya ba, domin Umar ɗan Khattab radiyallahu ta'ala anhu wata rana ya zo ya ga wani yaro yana tafiya saurayi haka, sai yana tafiya kaman ba shi lafiya, yake tambaye shi me ke damun ka ne, ba ka da lafiya? Yace lafiya ta kalau. Yace wannan wace irin tafiya ne? Yace ka miƙe ka fara tafiya ta gaskiya. Daka ba wai ana nufin ana tafiya wadda take ta kankan da kai shine tafiya kuma irin ta mara lafiya ba. Ma'ana idan ka gan suna tafiya cikin dai alhamdulillah kazar kazar, amma kuma a cikin rayuwarsu akwai kankan da kai a ciki. Duk wanda suka gani za su mutunta shi, za su yi mai sallama, za su girmama shi, akwai tawazu a tare da su. Ba wai idan sun zo sun ga mutane suna ganin su kamar sun ga mutanen banza ba, babu sallama, sai ɗaga kai, sai ƙafafa. Wannan ba suffa bace ta bayin Allah subhanahu wataala. Suna tafiya ne alal ardi haunan. Wa idha khatabahumul jahilu, a duk lokacin da wani jahili ya zo yana tattaunawa da su, yana gaya musu munanan magana, qalu salama, yana zagin su suna cewa assalamu alaikum. Kamar wani hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da waɗansu mutane guda biyu suna ainihin fada. Da suna faɗan nan sai wannan ya zagi wannan ya zagi wannan, yayin da yake zagin shi kuma sai ce da shi assalamu alaik, assalamu alaik. Saboda haka sai ga mala'iku su kuma lokacin da mai zagi in yana zagin wannan mutumin kirkin, in ya zage shi sai ce a'a, bal anta ahaqqu bihi, kai ne ka fi cancanta da abin da kake zagin shi da shi, wannan bawan Allah ne. Shi kuma duk lokacin da ya ce mishi salam, assalamu alaik, sai ce la bal anta ahaqqu bihi, shi wannan ba ainihin amincin Allah ya tabbata ya kamata ya tabbata a gare shi ba, kai ne ka cancanta amincin Allah subhanahu wataala ya tabbata a gare ka. Daka idan jahilai suna gaya musu maganganun banza, qalu salama, sai su ce a'a, mu dai aminci muke so, mu dai zaman lafiya, ba za mu biye maka kana gaya mana maganganun banza ba, muna ainihin gaya maka maganar banza. Walladina yabituna li rabbihim, sune waɗanda suke kwana domin ubangijinsu sujjadan, suna ainihin masu sujjada cikin dare, wa qiyaman, suna tsayuwar dare, waɗanda su ne kanu qalilan minal layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfiruna. Su fa zaka samu cikin dare kusan mafi yawan daren su shine tsayuwa ga Allah subhanahu wataala, saboda tsoro da firgici da fatan haɗuwa da Allah, salamun salama. Idan kuma gari ya waye, tunda ido na ganin ido, zaka ga bakin su ya danyatu da ambatan Allah subhanahu wataala. Maimakon su zauna ana maganganun banza da su, suna ganin ɓata lokaci ne, saboda sun san harshe ke kai mutum zuwa ga wuta. Harshenka ne zai furta maganar da wani idan ya shiga wuta sai ya kai shekara 40 bai kai ƙarshen ta ba, da baki kawai wannan maganar. To ƴan adam kuma yanzu kusan abin da ake zama kenan musu maganganun banza, babu wani abu da za a zauna ana tattaunawa wanda zai ƙaru mutane. To kana ganin irin wannan gungun ba gungun bayin Allah ba ne, sai ka kau da kai ka bar irin wannan guri, kai zamo cewa mai maganganu waɗanda idan Allah ya tambaye ka ka san abin da zaka faɗa gobe kiyama. Walladina yaquluna rabbana, sune waɗanda zaka ji suna cewa ya Ubangijinmu isrif anna azaba jahannam, ya Ubangiji ka kautar da mu daga ainihin azabar wutar jahannama, inna azabaha kana gharama, lallai azabar wutar jahannama ta kasance mai halakawa, innaha sa'at mustaqarra, lallai mu sani fa ita azabar wutar jahannama ta yi muni a ce ita ce matabbata ko mazaunin mutum, wa muqama, kuma ta yi muni a ce nan ne mutum idan ya gama rayuwa a gidan duniya, an gama wannan wahalar ta gidan duniya, kuma a ce mazaunin mutum shine ina, shine wutar jahannama. Ubangiji Allah ya kare. Sai Allah ke cewa ne
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Na'am.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Allah subhanahu wataala ya cigaba da bayanin siffofin mutanen kirki bayan Allah na gargaru. Yace wallazina idza anfaqu, sune waɗanda idan za su yi infaki, za su ciyar, lam yusrifu, ba sa yin israfi a ciki, ba sa almubazzaranci gurin ciyarwa. Malamai suka ce abinda ake cewa al-israf shine dukkanin abin da bawa idan da zai ɗauka ya ciyar na dukiya ba zai dawo mai da wani amfani na duniya ko na lahira ba, to duk wannan abin ya zama israfi. Kenan idan da mutum zai ciyar da dukiyarsa a gurin aikin Allah ko wani al'amari na duniya, amma abin zai dawo mai da amfani a tare da shi, ba za a ce ya yi israfi ba. Misali, akwai wanda za ka ga cewa kamar da azumi da muke ciki, yanayin cimarsa kawai da abubuwan da ke tattarawa a lokaci guda, cimar da shi da iyalansa, ana dafa abin da shi ya san cewa a kaso 10 na abincin kaso 2 ma ba za su cinye ba, sauran zubarwa za a yi. Yanzu wanda aka zubar ba zai dawo mai da wani amfani a duniyarsa ba, ba zai dawo mai da amfani a lahirarsa ba. A zamanin da muke ciki akwai wanda za ka ga cewa abin da yake na hawa mota kenan ko abin da zai kashe akan motar ko motocin, babu wani return da zai samu a gidan duniya ballantana a lahira. Akwai motocin da suke wala Allah za mu ce kuɗin mutane ya kai, ana cewa akwai motar miliyan 500 ko akwai motar miliyan 300. To wani kuma sai ya gan shi da guda uku, guda huɗu, wadda guda ɗaya ta ishe shi rayuwa, sauran kawai ado ake yi da su. Yanzu duk abin da aka aje domin ado, tunda ba amfani za su yi ma gurin nemo waɗansu kuɗin ba, ba kuma amfani za su yi ma gurin neman lada ba, dan an zo an kalle su ba wa lada da za ka samu. To wannan yanzu abin da kai na sauran nan ya zamo israfi. Allah subhanahu wataala sai ya tambayi mutum akan wannan. Ana samun mutanen da yanzu sun kai wadata da ta kai wadata, sai a ce maka mutum ne gida nashi, amma a cikin gidan akwai gida ko ɗaki ya kai 50, wani ma har ya gama rayuwar shi ba zai taɓa shiga wani ɗakin ba. To yanzu menene amfanin wancan ɗakin da kai ba za ka shiga kai amfani da shi ba? Wannan ya zamo israfi, dan ba zai neman maka wani lada a gidan duniya ba, ba zai neman maka lada a lahira ba. Kayan sawa, ana cewa akwai mutumin da in zai kayan sawa a lokaci guda sai kayan sawa sun kai set 500, wanda ko kullum guda ɗaya zai sa a rayuwar shi an kai waɗanda ba za a sa ba. Sai a ce to sauran da ba za a sa ba yanzu a fitar da su daga gidan, ku sai ma ku san yadda za ku yi da su. Ba wai fa ya bayar dan Allah ba ne. Idan da dan Allah ya bayar a lokacin da ya ɗinka sai dinga raba wa mutane, ko ba ka ba ne? A wannan yanzu an gama ne, za a shigo da wani set ɗin, yanzu waɗannan sun tashi daga aiki. Ya zama israfi, dan ba zai amfane ka wannan kayan a gidan duniya ba, ba zai amfane ka a lahira ba. Ina cewa shine israfin ai ya wuce ainihin buƙatuwar ɗan adam, ya zama almubazzaranci. Ba ina cewa sa kaya mai tsada ainihin haramun ba ne. A akwai wanda shi in bai sa kaya mai tsada ba, sana'a shi ma ba za a bashi aiki ba. La'alla kwangila yake, sai an gan shi ya sa kayan naira 200,000 misali set ɗaya, wani ma 500,000, sai a ce yanzu ya kai inda za a iya bashi aiki, an sai ya fi ƙarfin kayan. Sannan idan ya hawo motar miliyan 10, za a ce ƙarfin shi bai kai a bashi aiki ba. Sai ya sai motar miliyan 100, saboda ta ɗarin ne zai sa a bashi aikin biliyan 1. Kaga yanzu shi motar mece ce a gurin shi? Jari ne. Kayan da yake sawa jari ne. Wannan ba za ka ce yayi almubazzaranci ko yayi israfi ba. Amma mutumin da bai da alaka a cikin al'ummar da yake, idan ya sako kayan 100,000 gani suke ya sanya kayan 5,000, to me amfanin kayan 100,000 a jikin shi? Su dai in wata fitina ta zo ba za su kare shi ba.
Idan da gobara za ta zo kama shi, ba wani kariya da zai samu. Sai mu ce yanzu wannan yayi israfi, ya sanya kayan da mutanen ɗin sun gani a cikin shi za su iya gane cewa eh, yanzu ya ɗara su kima. Wannan daban. Ina fata mun gane ya jama'a. Shi yasa ko a gurin motar, dan wannan ya hau motar miliyan 500, idan ita ce za ta janyo mai ya samu kuɗi, sai mu ce jari yasa, ba israfi ba ne. Amma ta kai ga wani ma sai ka samu wai jet yake da shi, an wuce mai motoci, jet ɗin ma yanzu an wuce guda ɗaya, akwai mai biyu, akwai mai uku, sai ka rasa me za a yi da shi. Shi yasa wani idan ya mutu, kana zuwa gidan shi sai ga motoci ne sun fi guda 10 ko sun fi guda 20, waɗansu ma saboda ruwa da ake yi ƙasan su ya fara lalacewa, tayoyin sun sace, sun lalace. Menene amfaninsu? Me za su ƙara maka a duniya? A lahira ko me za su ƙara maka? Wannan shi ake ce wa israfi. Ko kuma ya zamto cewa la'alla wani al'amari ya zo a gidanka, amma ka kashe kuɗin da ya wuce ƙima, ta har mutanen da in sun zo gurin masu karan kansu ne su fara yabanka, sai kuma koma ana ainihin zagin ka, ana cewa kai akwai almubazzaranci cikin wani al'amarin. Su kuma mutane wallahi abin da suka faɗa ka sani, Allah subhanahu wata'ala yana sa mala'iku suna rubutawa akan abin da suke faɗa kanka. Saboda ta yiwu wannan abin da zaka je kai almubazzaranci ka kashe shin, da zaka taimaki addini shi da yafi maka, da zaka fitar da mutane daga cikin wani tashin hankali ko kuncin rayuwa, sauran ka rage, sai Allah ya albarkaci wannan abin da kai bisa yadda ka ainihin takaita, sai Allah ya taimake ka kuma ya sa albarka a ciki. Amma za ka zo kai cin dare ɗaya, kumburin ciki, tsiya dai da duk wani abin nan, shine a ce an yabe ka ko an kamba maka, kamar yadda na gani wani a Kano ko ya yi wani taro ko birthday ne ko aka yanka cake, cake ɗin kawai ya kai miliyan 70 cake. Ban taɓa ganin cake mai tsada a duniya irin shi ba. Cake kawai na miliyan 70. To idan an yanka cake na miliyan 70, sauran abin su kuma na miliyan nawa kai?
Ya kashe 1 billion fa. Kaji ko?
Sannan jama'a kuma wai shi bai san jama'a su yi magana. Jama'a sun tofa albarkacin bakin su, ya zo yana ta ihu, ya kai a wannan shekarar umara kawai ya biya sun kai wajen mutum 100 umara. Ya zo kuma yana ne ɓata wasu ayyuka, ai yana taimakawa 'yan uwa. Ba wannan ake kallo ba, wannan ɓannar da kai ake kallo. Wancan kai tsakaninka da Allah, ba ma sai ka faɗa ma kowa ba. Da ka tashi yin ɓannar, nuna wa mutane kai ai. Wancan aikin alkhairin su ba su sani ba, banda ma ka zo ka faɗa. Inda ka yi haƙuri ma ka bar shi tsakaninka da Allah. Amma wannan fitinar wajen naira biliyan 1 ana tunkarar Ramadan, mota nawa za ka yi ta shinkafa ka ciyar da al'umma da ita? Kuma abin da ka tashi fa ba addini ba ne. Wannan shi ake ce mawa ainihin almubazaranci. Kuma wannan almubazaranci kowa na yi gwargwadon fa samun shi ne. Shi wancan na anashin ne ya wannan. Akwai mutumin da yan samun shi ai bai kai na wancan ba, amma za ka samu tan cikakken almubazzari ne abubuwan da yake. Shi yasa kuma Allah wani lokaci so da yawa a rayuwa bai ƙyale su kafin su mutu, wallahi sai ya nuna musu, sai sun gatsa hannunsu a duniya, su dinga tunanin irin yadda suka yi ɓanna da kuɗi, kuma damar ta riga ta wuce. Daman kowane abu dama ne, Allah yana baka ne ya ga ya za ka yi da wannan damar da ya baka. Akwai lokacin da kuma za ka dawo gefe, ko da kasuwanci kake yi, la'alla 'ya'yanka za su ɗauki wannan kasuwancin, Allah kuma ya ƙwace. La'alla kuma suna nan a rayuwa yadda ake yi da kai a da, amma kuma a yanzu ba da kai ake ba. Kwanakin baya akwai wani ɗan kasuwa a Kano, nake gani Ƙaura Biskit ne ko? Ƙaura Biskit. Ai da an kaji ana Ƙaura Biskit, ko ni na yi tallan Ƙaura Biskit a Central Market a hannu, muna sayar shi naira 2, 3, naira 5. Haka muke siyan paket ɗin naira 20 a lokacin. Amin, naira 15 a siyan naira 20. Ya yi kuɗi ƙarshe, amma ƙarshen rayuwa ba wai mutumin banza ba ne. Sai da ta kai yanzu ba shi da lafiya, za a kai shi Egypt don a duba lafiyar shi, yanzu kamfanin shi ake so a siya don a mai magani. Yaran shi kuma suka ce ba sai da ba, suka kai kotu. Shi da kuɗin nashi, amma yanzu bai isa taɓa kuɗin nashi ba ma. Wanda ma bai almubazzarancin ba kenan. To ina kuma ga wanda yake almubazzaranci a rayuwa? Allah Ubangiji ya kare.
Amin.
Allah ya kiyaye. Daka almubazzaranci ba siffa bace ta waɗanda suke mutanen kirki, ba siffa bace ta ainihin muminai. Sa'annan walam yaqturu, ba sa hannun kuturu. Ma'ana ba sa hanawa su matse baki ɗaya. Kenan suna tsayawa ne a tsaka tsaki. Su ba su ainihin hana gaba ɗaya ba, sa'annan ba su ainihin cinye gaba ɗaya ba. Allah cewa ke wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti. Kada ka sanya hannunka a wuya, ma'ana ka zamo kai kullun a kankama kake, shi ake nufi, ba wai a wuya ba. Ma'ana hannunka a kankame, hannun kuturu, irin yadda Yahuda ke cewa ainihin waqalatul yahudi yadullahi ko Maghlula. Allah ce gullat aydihim wa lu'inu bima qalu, ma'ana hannun shi aka kiyo baya ciyarwa. To kada ka zamo haka. Kada ka zama kuma almubazzari, duk abin da ka samu kai idan ba ka kaman ka cinna musu ta ba, hankalinka ba zai taba kwanciya ba. Idan ka zama irin wannan a rayuwa, za ka yi dana sani. Damar wallahi za ta wuce, za a ɗauka za a ba waninka, shi zai zo ya amfani ita la'alla inda ta dace, kai kuma a lokacin ka riga damar ka ta riga ta wuce, shikenan ba za ta dawo ba. Kuma matsalar ma kuma sai Allah subhanahu wataala ya tambaye ka yadda ka kashe din. Inda ma za a iyale ka ya tafi, yanzu babu a hannunka, shikenan sai a ce an maka azabar duniya, an ƙwace abin. A'a, kuma sai an tambaye ka gobe lahira ya ka kashe wannan kuɗi. Allah ce to irin waɗannan wa kana baina zalika qawama, suna tsayawa ne tsaka tsaki, su ba almubazzarai ba, su kuma ba ainihin masu kankamewa ba. Wannan shine khairul umuri ne awsatuha, mafi alkhairin al'amari shine ya zamto tsaka tsaki. Idan kana da ɗan naira miliyan 50 ka a rayuwa, a ka dinga abu daidai da cewa naira miliyan 50 gare ka, kuma kai ƙoƙari miliyan 50 nan ka ta kare ga baki ɗaya. Dan wani in ta kare ga baki ɗaya har abada shi da miliyan 50 kuma sun yi haihata haihata kenan. Idan kana da ainihin miliyan 100, ka ƙoƙari ka jalauta ta, ta san yadda za ta nemo maka waɗansu ne, ba wai ka lalata ta baki ɗaya ba. Ko da kana ganin kana da hanyar samu, hanyar samun takan ainihin toshe watan wata rana, ba kuma ainihin fata ake yi ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Daga nan Allah ke cewa me? Mun karanta ko?
والذين لا يدعون مع
Walladina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, sune waɗanda ba sa kiran wani abin bauta tare da Allah. Idan suna cikin tsanani, Allah subhanahu wataala kadai suke kira, ba sa kiran wani Allah tare da Allah. Ba za su ce Allah ka kare mu, annabi ka kare mu ba. Ba za su zo roƙonka ba su ce ba mu dan Allah dan annabi Muhammadu. Duk da ana cewa wannan maganar da ake yi wai bata dace ba, ana so sai an raba Allah da me? Da ainihin annabi. Dama ai da Allah da annabi ba ɗaya ba ne ai. Allah daban, annabi daban. Allah shine Allah, annabi kuma bawa ne nawa? Na Allah subhanahu wataala. Idan ka shiga tsanani, Allah kadai zaka kira. Idan kuma kana buƙatar kai tafiya ta dacewa, ka bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da mumini na gaskiya baya kiran wani tare da Allah, ma'ana kiran baya shirka ga Allah subhanahu wataala. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Haka kuma ba sa kashe ran da Allah ya haramta da a kashe ta face idan ta cancanta a kashe ta. Amma ka duba yanzu halin da muke ciki, kisa kullum daga wannan sai wannan. Yanzu gab da Ramadan, Kebbi State akwai wani ƙauye can wai wurin Anka, leta ainihin 'yan bindiga suka aiko musu cewa kada wanda ya sake ya fito ya yi tafsiri, kada a yi sallar tahajjudi har sai sun biya miliyan 100. Idan kuma suka fito, duk abin da ya faru da su, su suka jawo kansu. Ba a ɗau tsawon lokaci ba ana fara Ramadan ɗin nan, da suka shigo cikin gari a Kebbi State sun kashe mutum 30 da wajen guda bakwai, daga yankawa sai harbewa sai kaza, mutum 37. Ba a wuce 'yan kwana kaɗan ba sun zo Zamfara, yanzu an kashe mutum ya kai mutum 50. Yanzu bai wuce shi ma kwana 4 ba a Jos ma kisa, kullum kisa kisa. Birnin dukka banda kashe-kashe ba abin da ake yi, kuma ba wani mataki da ake ɗauka. Kusan ma za ka ga in ba ire-iren mutane gama gari ba, ba wanda abin ke damun shi. Gwamnati zai ba ta fito ta magana ba, an kashe mutane, za ta ɗauki wani mataki, ba za ma a ɗauki matakin ba. To wannan na daga cikin alamomin ƙarshen zamani. Kuma wannan aiki ne na waɗanda suke ba ainihin mumine ba, ban ce fa kafirai ba ne, amma ba aiki ba ne na wanda yake mumini. Mumini baya kisa. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa mutanen kirki, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Sa'annan wala yaznuna, ba sa yin zina. Hasali ma duk inda zina take suna guje mawa zina, domin zina na ɗaya daga cikin aiki mafi girma bayan shirka. Akwai hadisin da ya zo aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wane laifi ne yafi girma, yace shine shirka ga Allah subhanahu wataala. Sa'annan sai mene? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shine ka kashe ɗanka dan kana jin tsoron ya ci tare da kai, tsoron talauci kenan. Sannan sai me? Sai manzo Allah ce mutum ya zina da matan makwabcin shi, matar makwabci. Kai a wani hadisin manzo Allah ce bayan shirka babu abin da ya kai zina da matan makwabci zunubi a gurin Allah subhanahu wataala. To yanzu mata nawa suke aikata zina waɗanda suke matan aure ne? Waɗanda suke zaurawa nawa nawa ne suke aikata zina? Yanzu wani lokaci baka son faɗa. Kafin azumin nan akwai wanda suka kira ni Bayan sun kira ni, aka ce ita matan ba za ta iya kira na ta min tambaya ba, amma ƙawarta tana cewa dan Allah yanzu ya za a ta tuba ga Allah. Me ke faruwa? Gida ne suke na haya da ita da mijinta da kuma waɗansu 'yan haya haka, irin self contained haka. Amma mijin yana aiki a Abuja, yakan yi wata 2 3 bai dawo ba. Makwabcinta sai ya zama shine kamar mijin nata. To kuma yanzu ga Ramadan ya matso, ga abubuwa, yanzu tana cikin alhini, ya za a yi ta tuba ga Allah? Da suka kira ni na ce to amma ba ta faɗa ma kowa ba ko? Ta ce ba ta faɗa ba. Na ce to daga kaina kar ta faɗa ma kowa, domin Allah ya rufa mata asiri. Abu na farko kenan, kada ta zamo ta kwaye mawa kanta wannan asirin da Allah ya rufa mata. Sa'annan ko ƙawan nan nata ta faɗa mawa, ta ji tsoron abin da zai faru nan gaba. Da ita ma kawai ta kira ni direct. Yanzu in tana so ta tuba na gaske, sai dai sun bar gidan, ko dai ta bi mijinta Abuja, ko kuma ta sa mijinta ya tashi daga wannan gidan. Idan ba haka ba, tunda wance ɗanɗana ta ji daɗi, to lallai ba zai ƙyale ta ba, za su ta aikata zina. Sa'annan cewa tuba, sai dai fa ta yi ta tuba ga Allah iya rayuwarta kawai. Ni ban san lokacin za ta tuba Allah ya karɓi tubanta ba, amma ta je ta ta aikin kirki, tana ta istighfari. Duk wannan abubuwan da zina da sauransu, tunda bai kai shirka ba, Allah na iya gafarta wa bawa. Amma ta je ta tuba ga Allah taubatan nasuha. Idan ba su bar wannan gidan ba, so zai wahala ba su gaba da aikata irin wannan ɗanyen aikin ba. Allah Ubangiji ya kare. To Allah ce mutanen kirki lallai ba sa ainihin aikata zina, wala yaznuna, ba sa aikata zina. Wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Dukkanin wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan ayyuka da aka ambata, kisan kai ne, a'a zina ne, kiran wani Allah kiran shirka ko, sai Allah ce yalqa athama. Abdullahi dan Abba zai ce zai haɗu da wani kwari a cikin wutar jahannama, shi athama. Waɗansu malaman tafsiri suka ce yalqa athama zai haɗu da wani irin zunubi mai girman gaske ga Allah subhanahu wataala. Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyama. Haka kuma za a ninninka mishi azaba ranar tashi alkiyama. Wa yakhludu fihi muhanan, zai dawwama a cikin wannan azabar yana kaskantacce. Illa man taba, to fa sai dai wanda ya tuba. Ya tuba daga me? Ya tuba daga waɗancan ayyukan. Da wannan ne malamai suke cewa kamar yadda idan mutum ya yi shirka ga Allah, in ya tuba, tunda shirka ita ce mafi girman zunubi, amma idan mutum ya tuba Allah na karɓa ba?
Na'am.
To kenan abin da bai kai zunubi, bai kai shirka ba, idan mutum ya tuba Allah zai karɓa ko ba zai karɓa ba? Suka ce Allah zai karɓa. Kaman kenan wanda ya kisa, ya kashe mutane ba iyaka, kaman kashe-kashen nan da ake yi, daga ƙarshe aka mai wa'azi ya gane gaskiya ya tuba ga Allah, to Allah zai karɓi tuban shi. Kuma wannan ma hadisai da dama ai sun zo, kamar hadisin Banu Isra'il ɗin nan, wanda ya kashe mutane 100 ba ɗaya ya ƙara da na ɗarin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce me? Yace an karɓi tuban shi wannan mutumin dan yayi taubatan nasuha. Da haka babu wani zunubi iya girman shi face idan mutum ya tuba ga Allah tuba na gaskiya, Allah subhanahu wataala zai sakan ya mishi, Allah zai ainihin karɓi tuban shi. Haka wanda ya aikata zina, duk da ana cewa duk wanda ya aikata zina shi ma zunubin zina ya yi yawa, da gaske ya yi yawa, ya girma, hatta kai ga masu aikata suna janyo wa mutane musiba a ban ƙasa ba. Amma dukkanin wanda ya tuba ga Allah tuba wanda yake taubatan nasuha, Allah subhanahu wataala zai iya gafarta mishi. Abin tambaya dai shine, to yanzu ya za a yi da haƙƙin wanda aka zalunta aka yi zina da shi din? Ya a yi da haƙƙin ita wanda aka yi zinan da ita in shi ya tuban fa? Shine idan mutum ya tuba, ya aikata kyawawan ayyuka, ya koma ga Allah, in an je gaban Allah gobe kiyama, iya dai wanda aka cuta ya ce shi bai da ba ko? Shikenan sai Allah subhanahu wataala ya ɗauka cikin ladan wanda yayi wannan aikin sai ya biya shi, shi kuma a ɗauki zunubin wannan ne a kwara mishi. Yanzu me ya rage tsakanin shi da Allah? Yanzu ai an sallami kowa, yanzu tsakanin shi ne da shi da ubangijin shi. To kuma sai Ubangiji ya ce tunda ka tuba gare ni yanzu kuma na yafe maka, ai da mun zunubin nawa ne. Sai a ce kuma Allah yanzu baka isa ba. Babu wanda kuma ya ce yanzu Allah baka isa ba, saboda yanzu ai Allah an biya ka kai haƙƙin naka dama. Haƙƙin daman zina ne, to yanzu an ɗauki duk wani abu da kake buƙata an biya ka, kai ƙarshe ma Allah ce ya saka aljanna. In ma kisan ne, ai hakan take. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yake wallahi akwai wani abun ban mamaki wanda a gobe kiyama zai faru, Allah ma har murmushi yake. Wani murmushi shine za a samu mutumin da aka kashe a gurin jihadi, ba kashe shi aka ba, ya zo zai wuce aljanna, a bayan shi kuma wanda ya kashe shi ma gashi ya taho zai wuce aljanna. Saboda bayan ya kashe shi kuma sai ya musulunta, bayan kuma ya musulunta zama al-islamu ya jibu ma qablahu, Yanzu ya zama mutumin kirki, yayi sanadiyar shiga wancan aljanna, shi kuma gashi yayi aikin kirki zai shiga aljanna. Daga sun zo gaba ɗaya za su wuce aljanna, sai Allah ya kalle sai ya murmushi. Kaga yanzu wannan yayi kisa, amma kisan bai sanya dole ya shiga ainihin wuta ba. Kenan in aka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, babu zunubin da Allah ba zai iya ainihin yafewa ba. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a hadisul qudsi, Allah yana cewa ya kai dan adam, law balagat dhunubuka inana sama thumma astaghfartani ghafartu laka. Da a ce kai dan adam zunubin ka zai tabo sama, in dai ka haɗu da Allah baka shirka da shi ba, ka nemi gafara Allah subhanahu wataala, Allah ce zan gafarta maka. Allah Ubangiji ka gafarta mana. Allah ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani ga Allah kyakkyawan imani, wa amila salihan, ya biyo wa amalan salihan, ya biyo wannan imani, ya wa amila amalan salihan, ya aikata aiki wanda yake kyakkyawa, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Irin waɗannan mutane Allah yana canza musu munanan ayyukansu su zamo kyawawa. Ba kisaye ba, sai Allah ya sanya kisan sai ya zamo ainihin lada. Zina ce, sai zinan Allah ya canza ta sai ta koma mai lada. Haka Allah ke canza ayyukan. Ɗaya daga cikin fassarar da malamai suka yi kenan. Allah zai canza wannan aiki ya koma kyakkyawa. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Lalle Allah subhanahu wataala ya kasance mai yawan gafara, Allah ya kasance mai rahama. Sai Allah ke cewa mai
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
Daga cikin siffofinsu Allah ke cewa walladina la yashhaduna zura, sune waɗanda ba sa shaida zur, ba sa shaida akan ƙarya. Wa idza marru bil lagwi, idan suka wuce inda ake wasa da wargi, marru kirama, sai su wuce wucewa ta karamci. Malamai suka ce abinda ake ce ma wargi dukkanin wani gurin Allahu, kaman gurin da ake gambling ko game, kamar ainihin kallon ƙwallo, ko gurin da ake wasan game na ƙwallo, ko gurin da ake wasanni waɗanda suke na banza ba wasanni na addini ba, idan suka zo wuce gurin mutanen kirki ba sa bari a yi musharaka da su a irin wannan aikin. Marru kirama, suna wucewa ne wucewa wata ke ainihin ta karamci. Wallazina idza dhukkiru, su ne waɗanda idan aka yi musu wa'azi bi ayati rabbihim, da ayoyin ubangijinsu, yakhruna alai lam yakhirru alaiha, ba sa faɗuwa akan waɗannan wa'azin da aka yi musu summan, a halin wasu suna kurmancewa su ce ba su ji abin da aka faɗa ba, wa umyanan, haka kuma ba sa makantar da idanuwansu. Ma'ana duk abin da aka faɗa musu na wa'azi sukan yi ƙoƙari su ji su yi aiki da shi. Duk abin da suka gani sukan yi gani, sukan kalle shi kallo na fahimta domin su yi aiki da shi. Sai Allah ke cewa me?
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
Allah subhanahu wataala ke cewa walladina yaquluna rabbana, sune waɗanda suke cewa ya Ubangijinmu, hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin. Ya Ubangiji muna roƙonka ka ba mu kyauta na ainihin farin cikin idanuwanmu, shine qurrata a'yunin, min azwajina, daga a cikin matayenmu, wa dhurriyyatina, da ainihin zuri'anmu, waja'alna lil muttaqina imama. Ya Ubangiji muna roƙonka ka sanya mu zamo jagorori ga waɗanda suke bayinka masu jin tsoronka. Ƙarshe Allah ke cewa ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru. Irin waɗannan mutane da suka cika irin waɗannan siffofi, yujzauna al-ghurfata, ana sakan ya musu da waɗansu irin manya-manyan ɗakuna gidan aljanna kenan, bima sabaru, amma saboda haƙuri da suka yi. Saboda babu wanda zai haɗa waɗannan siffofi face sai yayi haƙuri. Mara haƙuri ba zai iya haƙuri da haramun ba, mara haƙuri ba zai iya haƙuri da zina ba, da abubuwan da suka kama da haka. Da haka su sun yi haƙuri suka hana zuciyarsu. Wa yulqauna fiha tahiyatan wa salama, za su haɗu da ainihin gaisuwa da sallama cikin aljanna. Suna shigowa mala'iku na cewa salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar.
Amincin Allah su tabbata subhanahu wataala ya tabbata a gare ku saboda haƙuri da kuka yi. Madalla da kyakkyawan gida gare ku, shine gidan ainihin aljanna. Haka kuma su isu ma in Allah ke cewa tahiyyatuhum fiha salam. Gaisuwa da za su dinga yi ma junansu aljanna shine salamun salama, salamun salama. Amincin Allah ya tabbata gare ku, amincin Allah ya tabbata gare ku, haka za su dinga yi mawa ainihin junansu. Sai Allah ke cewa me?
خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما.
Na'am.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa khalidina fiha, ‘yan aljanna idan suka shiga cikin aljanna za su dawwama a cikin aljanna, Allah ya sa muna tare da su. Hasunat mustaqarra, aljanna ta kyautata a ce ita ce matabbata, wa muqama, ta kyautatu aljanna a ce ita ce gurin zama. Qul, ka ce da su ya Rasulullah, ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum, ubangijin ku da bai damu da ku ba da ba dan tauhidin ku ba. Waɗansu malamai suka fassara cewa laula du'a'ukum ay laula tauhidukum, inda ba dan tauhidin ku da kadaitawar da kuke ga Allah ba, da Allah subhanahu wata'ala ma kwata kwata ba zai damu da ku ba. Laula du'a'ukum, da ba dan kiran ku da addu'a ga Allah subhanahu wata'ala ba. Faqad kazzabtum, ku kuma waɗanda kuka kafirce ma Allah, lallai haƙiƙa kun ƙaryata tauhidi, kun ƙaryata Allah, kun ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa sawfa yakunu lizama, da sannu abin da kuka ƙaryata zai lazimce ku, ma'ana azabar abin da kuka aikata na sabo ga Allah da kafirce mishi zai lazimce ku tutur a gobe kiyama. Ma'ana idan sun shiga wuta za su dawwama a ciki babu fita. Bisa ga lura da lokaci mun zo ƙarshen ita wannan sura insha Allah, kuma lokaci ya riga ya kai, a ne kamata ce mun tsaya insha Allah. Ba masu tambaya yi. To alhamdulillah. Na wa alaikum salam. Na'am.
Akwai wani wa'azi da na manta, amma akwai addu'a da ake yi specifically da wannan wutar da ta harba da sai aka jefo su.
Na
Da daddare an ce akwai lokacin da aka yi
yula ko ba yula ba, ko ba kowa san yula ba ko? Shine akwai abin da ake ce mai yula, shi za ga wani abu mai haske cikin dare ya taho kaman kibiya, wanda yake nuni akan cewa sun irtiƙa'i, sun irtiƙa'i, za su je su ji Allah subhanahu wataala ya aiko wannan yula sai ta ainihin rushe su. To wata addu'a, wata specific addu'a da ake yi akai gaskiya ni ban san ta ba. A ce ga wata addu'a specific addu'a in an ga yula a yi ta, ban sani ba, amma kuma ta yi akwai ta din, amma ni ne ban sani ba. Akwai wani mai tambaya ba wannan? To alhamdulillah, abinda muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya tara mu a cikin ladan baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure muna fata Allah subhanahu wataala ya tara mu a cikin ladan. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun wa salamun 'ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.